Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da raka, barkamu da sake saduwa. Kamar da yadda ka sani, BBC ta gudanar da wani aiki ne wanda a yau shi muke so mai magana a kai. Ba kuma wani aiki ba ne, sai in ce program. Program ɗin kuma shine wato 'yan Nijar mazauna Libya. Wanda a wannan maganar akan kuma wannan shafin a kuma kan wannan gabar a yau nan nake so mai magana. Na san duk wani ɗan Nijar ya san da wannan. Duk wani kuma mai sauraron gidan radio BBC ya san da wannan. Wato wannan program mai suna 'yan Nijar mazauna Libya. Wanda wannan program gaskiya program ne wanda matasa kuma samari kuma musamman matafiya zuwa ƙasar Libya suke ganin bai dace ba. Sannan kuma mu sani yan uwa, akwai wani hanzari ba gudu ba. BBC Hausa kowa riga ya santa kakanni da kakanni, shafi ne wanda yana kawo abubuwa na gaskiya da gaskiya. Amma sai dai a yanzu korafin duk wani ɗan ƙasar Nijar musamman akan wannan program ba wani abu ba ne. Abubuwan da ake kawowa ne a cikin wannan shirin wanda abubuwa ne waɗanda sun ka danganci gaskiya bai kamata ana kawo su ba. Abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce gwamnatin ƙasar Nijar ma Muhammadu Bazoum da ta ɗan duba, gaskiya akwai matsala a ciki. Mu ba wai gwanne ba ne, sannan mu ba wai mun iya ba ne, sannan ba muna so mu kawo gyara ga ma'aikatan BBC Hausa ba ne. A'a, sai dai idan aka duba daga cikin magana ta program ɗin da ake, akwai magana da suke cewa duk wani ɗan Nijar yakan iya samun shekara 5 ko shekara 10 bai koma ya kuli iyalai ne ba, wanda wannan a addinance ma bai kamata a ce BBC tana faɗin wannan ba. A addinance bai kamata ka so ka raba auren wani ba. Su a gare sun yi ne domin su ci gaban shirin su, mu kuma a gare mu 'yan ƙasa gaskiya zai wargaza muna al'amarin aure ne, sannan zai ɓata muna garinmu. Ma'ana suna so su kira mana ruwa. Ina fatan kun gane, suna son me su kira mana ruwa. To me kira ruwa a ciki? Kira ruwa a cikin wannan matsalar shine duk matar da ta ji an ce yau mijinta yakan iya tafiya duk dai, ko kuma a ce ma a taƙaice sai mace ta ji an ce duk wani mazaunin Libya yakan iya kwa samar shekara 5, shekara 10 bai koma gida ba. Kaga idan kai tunanin ka namiji straight yake, yawanci tunanin mu iyayen mu mata ba tunani ba ne wanda zan iya cewa wanda ya kai na mazan. Ina fatan mun gane. A yadda kai kake tunani, mace ba ta tunanin haka nan. Duk namijin da ka gani ya fita wata ƙasa ba cikin son kanshi ba ne. Duk namijin da ka gani ya je wata ƙasa wajen nema, wallahi da so samu ne ba haka so ba. Da so samu ne yana kwance bisa gadon shi, yana kwance tsaf a bashi, ba sai ya ma wahala ba. To amma yana ba yadda za mu yi, idan ka tsaya gidan wahala za ka yi, idan babu ɗin wahala za ka yi. Ba wai wani jin daɗi ba ne ke hiddo wani ɗan ƙasa zuwa wata ƙasa ba fa, ba wai wani birgewa ba ne, ba wai kana zawa don ka ji daɗi ba ne. So wannan complain da ma wannan maganar kamar har 'yan Masar suna zuwa. To Masar ina ce? To kun ga idan muka duba, me yasa BBC Hausa bata ɗauki wannan ba? To da wannan ne samari da maza da mata da kuma 'yan ƙasar Nijar suke nuna rashin goyon bayan su a wannan shiri da BBC Hausa take gabatarwa. Ƙasar Libya tabbas akwai 'yan Nijar a Masarata, musamman ma a Masarata, wanda gaskiya kun ga ita kun BBC Hausa riga ta zamanto shafi ne wanda yake duk duniya ne, ko ina ana jinta. To a yadda kun ka girma, ba wai shawara nake baku ba, a yadda kuma duniya ta san ku, ba wai ina nuna muku iyawa ba ne a shirin ku, a'a, sai dai in kawo nima nawa albarkacin baki, domin muna lokacin demokaradiyya. Kai ma kana iya ba da naka ra'ayi, ke ma kina iya ba da naki ra'ayi. Shi na rai, domin kai ɗan ƙasa ne, ni ɗan ƙasa ne, ke ƴan ƙasa ce, shi ɗan ƙasa ne, mu duka ƴan ƙasa ne. To idan muka taru za mu faɗi albarkacin bakinmu. Ƙasashen duniya gabaki da akwai wani abu da ake cewa human rights. Kowa ya san human rights, wato hukuma mai kula da incin ɗan adam. To kaga wannan damar ta baka damar ka faɗi abin da har gaba ya ma ba dangane da wani abu da ake so a gabatar da kai. Amma gaskiya a shawarce ya kamata a ce BBC Hausa ta gyara wannan shirin da take yi na 'yan Nijar mazauna Libya. Shirin nan bai yi ba, bai kuma kyautu ba, bai kyautu a ce ma ana shiga baki ɗaya ba. Domin kuma dalilin rashin yiwuwan shi ba wani abu ne, kamar yadda na faɗa, abubuwan da ake gabatarwa ne a shirin suna iya jawo mace-macen aure, suna iya jawo wani mutuwa. Don haka na takanas ta Kano na ce muku yau ina so mu tattauna ne dangane da wannan shirin da muke. Kamar yadda kuke kallo na kai tsaye a yanzu, kowa yana iya aje bayanin shi, yana iya aje ra'ayin shi a ƙasar wannan bidiyo. Idan kun duba akwai alamar comment wanda idan ka aje, mu kuma da za mu yi amfani da wannan domin mu sanar da duniya. Ba ni ɗaya ba, har kai ɗan uwa ka sani, BBC Hausa ta yanke wannan shirin ne ita kanta A yadda nake tunani, duk da ba an gaya min ba, da yake suna da program da yawa, shiri da yawa na al'adu. So amma wannan shirin da aka yanke, gaskiya gaskiya yana da gyara, kuma gyara ne ba wani abu ba ne idan muka duba kamar yadda na faɗa, sai illa bayanin da suke a cikin shirin, wanda hakan muke tunanin idan aka ci gaba da wannan shirin, gaskiya zai iya kawo mace-macen aure, domin duk matar da aka ce mata duk wani ɗan Libya yana iya zuwa Libya ya shekara 5, ya shekara 10. Na san wasu za su iya tunanin ba hujja ba ne, wata mace ba za ta iya kama, to ba haka ba ne dan uwa. Mace tunaninta ba irin naka ba ne kai da annabi. Mace ɗan ƙaramin tunani zai iya canza mata tunaninta kai tsaye. Mace ɗan abun da bai kai kawo ba zai iya canza mata ra'ayinta, zai kuma iya canza mata duka komai nata, wanda irin wannan kaga idan ya jawo mace mace aure, wanda mazan ba za su so ba, sannan ƙasa ba za ta ci gaba, duniya ma ba za ta ci gaba ba, domin da zarar aka ce ƙasa ta fara ci baya, to uban kowa ma sai ya ci baya, har kai da wata ƙasa in kawo su sai ka ci baya, wanda gaskiya wannan kuma bai dace ba. A musuluntance ma bai dace kashe auren wani ba. Duk da ba wai ina kalubalanta BBC Hausa ba, ba wai kuma a'a ina cewa ba ta yi daidai ba, sai dai a duba a gyara shirin nan, akwai gyara kawai, akwai gyara. Gyara ne kuma shine maganar da suke faɗi a cikin wannan shirin. Duk mabiyin sashen Hausa na BBC Hausa ya fi suna wannan shirin wanda aka buɗe musamman kwanan nan, wanda ake gabatarwa, wato 'yan Nijar mazauna Libya, 'yan Nijar mazauna Libya. Haba ɗan uwa, haba 'yar uwa, haba mutane, haba BBC Hausa. Akwai DW Hausa, akwai RFI Hausa, akwai manyan tashoshin duniya wanda ba su gabatar da wannan shirin ba sai ku, wanda wannan bai dace ba. Kuma in ma gabatarwa za yi, a faɗi abu masu ma'ana. Idan muka duba, dukkan ƙasashen duniya suna zuwa Libya, ba wai ɗan Nijar ne kaɗai ke zuwa Libya ba. Duk wani ɗan Nijar, duk wani ɗan wata ƙasa, duk ko ina kake, a kuma ko ina kake, to wallahi kana zuwa Libya. Babu ƙasar da ba ta zuwa Libya. To me ne wannan? Za ku tafiya kuna faɗin abin da ya zama to wani ma ba tabbas daga ciki, wani ma bai samu ba, wani ma babu labarin wai ya samu, amma a kurin za ka ji ana ta ba da labari har zuwa idan aka rasa wani labari mai kyau kuma sai ga wasu wayanda za a tambayi ra'ayinsu ko za a tambayi wani abu, sai su fara faɗin ƙarya, wanda wannan yawa ne, yawa ne, yawa ne. Sannan mu sani, idan da wanda na yi laifi a cikin wannan bidiyo, to ya haƙuri. Sannan idan akwai wanda ke son saka ra'ayin shi kai tsaye a yanzu da kake kallon wannan bidiyon, kana iya rubuta ra'ayinka, ni kuma insha Allahu zan karanta wannan ra'ayinka. Idan kuka duba, BBC Hausa shafi ne mai ƙarfi, shafi ne wanda yana kawo wasu abubuwa masu ma'ana. To amma dai a wannan karan duk wani ɗan Nijar yana ƙalubalantar wannan, wanda kuma duk wani ɗa mai kishin ƙasa, mai kishin al'adarsa, mai kishin abubuwansa, ba zai ji daɗin a ce ana tozarantar mai da al'umma ba. Ni Libya hakikan ne, duk wani ɗan Nijar wanda ya je koko duk wani ɗan ƙasa wanda ya je Libya yana shan wahala, gaskiya ne wannan, yana shan wahala, wanda wannan mu mun san matsalar mu, kuma duk ɗan Nijar ya san matsala ne, ya san ina yake samun wannan matsala, kun ba wani wuri bare, kun dai riga kun gane. To wanda kuma haƙuri ne za mu mu ci gaba da addu'a, su ma 'yan saman ɗin Allah ya sa su gane. Wanda yau za a ce ɗan Libya, ɗan Nijar wai ya tafi Libya, abin da zai baka mamaki na farko shine ma'aikatan Libya ba sa raga ma ɗan Nijar ko ɗaya, amma BBC Hausa ba za ta yi magana kan wannan ba. Ma'aikatan Libya, idan kai dai har baka hwata ce, wallahi gabaki ɗaya ba za su raga maka ba, za su ringa cin mutuncinka. Bancin kowa ya san cewa zuwa ƙasar Libya za a iya kwashe kwanaki da satuttuka da wata ma ana tafiya, ba in mamaki ba ne. Za su sha wahala, za su sha wahala, wanda za a yi tafiya ka rasa ba gari yau, ba gari baya, ba gari gaba, ba gari arewa, ba gari kudu. A haka mutum zai tafi Libya ya sha wahala, amma yana zuwa kuma a riƙa wulaƙanta shi a ƙasa, wanda kuma manyan mu sun sani, ba wai ba sani ba, ya kamata a ce an gyara wannan. Wanda duk wanda ya je, wanda kaga ya fita, wallahi ba cikin son ran shi ba ne. Duk wani ɗan ƙasa wanda kaga ya fita wata ƙasa, da so samu ne, to ba da son ran shi ba, da ya so ba haka ya so ba. To amma ina ya kamata a gyara wannan baraka. 'Yan Nijar tabbas suna shan wahala, eh, in dai shan wahala, to idan wannan wahalar BBC Hausa ta yi magana akai, to ba matsala ba ne. Amma babban matsalar mu a yau shine a ce wai ɗan Nijar wai yau shine za a riƙa cewa wai yayi kaza, yayi shekara kaza, yayi shekara 10, yayi shekara 15, wai bai je inda iyalin shi ba. Haba, yawa ne. Dalilin kuma fitowa na a wannan bidiyon kan wannan magana ne. Amma idan dai kan shirin da BBC Hausa ta kaddamar ne ta kuma ke gabatar, ba ni da matsala da ita, duk yadda ta yi daidai ne, ta hina hankali, ta hina ilimi, ta hina sanin komai. To babban matsala na da jana a shine maganar da suke na shekaru, wannan sam bai dace ba. Kuma wannan yana iya kawo mace-macen aure, wannan yana iya kawo wani abu wanda ni na faɗa ka rubuta a takarda ka aji. Idan har BBC Hausa ci gaba da faɗin wannan kalmar da take faɗa a cikin wannan shirin, na tabbata za a samu matsala. Da wannan nake kira ga manya daraktoci na BBC Hausa da gaskiya wannan magana su gyara ta. Wannan magana akwai gyara a cikinta.
Idan za su gabatar da wannan shirin, ba wai ina so in kawo muku gyara ba ne BBC Hausa, a'a, sai dai ina so ya kamata a ce wannan magana auren da ake, ya kamata kuma da magana shekarun da ake ɗan Nijar na yi wani waje, ya kamata a ce an cire ta. In ya so, me zai hana maganar da ake na ɗan Nijar, me zai hana wahalar da ɗan Nijar yake sha tun daga ƙasarsa Nijar ya zo Libya? Me zai hana a yi wannan magana? Me zai hana a yi magana walakancin da ma'aikatan Libya suke ma duk wani ɗan Nijar? Me zai hana a yi wannan program? Me zai hana a yi maganan kan renin wayo da wani tashin hankali da ɗan Nijar ke shiga, musamman in ya shiga ƙasar Libya? A'a, sai dai magana shekaru ake. Jama'a, ku yi tunanin maganan nan. Ya kamata idan da adalci a ce a yi magana wahalar da ma kaɗai ɗan ƙasar Nijar yake shiga kafin ya shiga Libya. Duk wani mutum, duk wani ɗan Libya, duk wani ɗan Najeriya, duk wani ɗan Nijar, duk wani ɗan ƙasa ya san wallahi, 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 billahi al'azim, kafin ya shiga Libya ya sha wahala. Musamman idan ka tashi wai iyaka ma a ce Nijar kowa san tana da state. To daga Nijar ɗin ma kafin ka kai Agadas kowa san akwai wahala. Sannan daga Agadas ɗin kafin ka shiga Libya ana yin tafiya ta sama da wata ɗaya ko sati 2 ko sati 3, ya danganta daga yanayin tafiyar motar. Amma a haka wai mutum zai sha wahala, kana shiga ga ka ga boda, wallahi haka ma'aikata za su riƙa walakantar da kai, za su nuna ma baka san komai ba, za su tattaka ka. A WhatsApp kuna yin WhatsApp, kai kana yin WhatsApp, an sha tura maka da bidiyo wanda ɗan Nijar ne ake wulakantar duwa, kuma ma'aikatan mu ba su yi komai ba. Amma kuma shikenan, kana yin wani mai laihi, kana yin ɗan ƙaramin laihi a cikin Nijar, mai gari ma sai wulakantar da kai. Wannan me ne kenan? Inda da adalci ya kamata wannan kaɗai a yi solving ɗin wannan matter, a gyara wannan matsalar. Ba wai a'a sai a tashi a riƙa magana abin da bai dace ba, abin da ma bai cikin kundin tsarin mulkin jaridanci, amma shi za ka gana ana yi. Eh, jaridanci ai ba hauka ba ne. Idan za a yi jaridanci, ni a tawa shawara ya kamata a kawo abu mai ma'ana wanda kowa zai ci gaba, sannan a riƙa magana abin da matsalar al'umma, ba wai a riƙa magana abin da bai kamata ba. Yanzu idan ka duba social network da dama, Facebook, Twitter, Instagram, magana na aiki. Tun da BBC Hausa take shiri, ba taɓa shirin da ake cece kuce kamar wannan ba. Wai kaji 'yan Nijar wai mazauna Libya. Wannan wani irin program ne? Program ɗin yayi muni, muni ne, kuma abin da a cikin wannan program shine muni ne. Ban cika son sa baki na ba a ɓangaren magana ta shafi BBC Hausa, domin na san cewa BBC Hausa ta fi ni komai, BBC Hausa ta hi ni ilimi, sun hi ni komai na rayuwa, ba ni da komai. To amma ku sani, maganar da kuke faɗa a ciki gaskiya akwai gyara ciki, akwai gyara. Idan za a canza ga maganar da ake faɗa, walillahi alhamdu, ɗan Nijar ba da matsala kan wannan. Mu dama abin da ba mu so a ce shine wannan maganar ta kawo wani tarzoma, ta kawo wani tashin hankali, ta kawo mace-macen aure, wanda mu ba za mu alamunci wannan ba, ko ba gaskiya ba. Eh, shi sauraron rediyon ba hauka ba ne, sai mu cire baturorin mu aje. Eh mana, in ma wai ce in akwai application ɗin sai mu cire mu aje. Shikenan, walillahi alhamdu. Idan kun BBC Hausa ji wannan saƙon ta gyara, wallahi ba mu da matsala ko ɗaya da BBC Hausa, domin mu tashar mu ce tun kakanni da kakanni, ba mu da wata tashar ta kai BBC Hausa. Amma idan wannan tana kasancewa sai ga an samu matsala, wanda wannan duka wani ɗan Nijar yana ɗaukar wannan a matsayin walakanci ne ake ma ɗan ƙasa, ba wani abu, tsantsagwaron walakanci ne, ba wai jaridanci ba ne wannan, renin wayo ne da walakanci a yadda matasan ƙasar suke ɗauka. Amma idan aka gyara, ɗan ƙasar Nijar bai da matsala kan wannan, ko kaɗan bai da matsala kan wannan. Na san waɗanda suke Libya wannan abun zai musu zafi, to ku yi haƙuri, lokaci ne, komai da nasu lokaci. Da ba su yi ba, yanzu suke yi. Da haka kuma insha Allahu muna kyautata zaton cewa BBC Hausa za ta ji wannan saƙon, sannan za ta gyara wannan kuskuren. Kuma kuskuren ba wani abu ne kan maganar da take faɗi na shekarun da wai ɗan Nijar yake yi, musamman a ƙasar Libya, wanda bai dawo ga iyalan shi ba. Wanda irin wannan duka iyalanmu, duka iyalan wani ɗan Nijar suna sauraron gidan rediyo BBC Hausa. Tabbas. To kaga irin wannan in tana faruwa sai ka iske shin ka bar matarka gida, kai kana Libya, ka iske wai yau matarka ta yi yaji, to ya za ka yi? Ka rasa meye dalili. Kaga irin wannan matsala ne ba ƙarama ba, matsala ce babba gagaruma. Kai kana gida, gidan rediyo ya kashe maka aure, da Allah za ka ji daɗi? Eh, ba za ka ji daɗi ba. To da haka ƴan uwa, kai tsaye a yanzu ina sauraron ku. Idan akwai mai wani ra'ayi, idan akwai mai wata magana, idan akwai wanda zai kawo ƙarin bayani, idan akwai wanda yake ganin yadda muka yi bai daidai ba, ko maganar da muka faɗa, ko gyaran da muke so mu kawo, ko BBC a ita ce ke da gaskiya, ko take right ɗin yin wannan, ko a'a mu ba mu right ɗin mu faɗi abin da a cikin zuciyarmu, to muna sauraron ka. Akwai alamar comment da ƙasa wanda muka buɗe, za ka iya faɗin ra'ayinka, kuma insha Allah za mu karanta, za mu faɗi sunanka in ka ga dama, za mu kuma iya ɓoye sunanka idan ka buƙaci hakan. Amma dai maganar shine akwai alamar comment daga ƙasa wanda za ka iya ganin comment, ka rubuta ra'ayinka ko a ina kake. Sannan kada ka manta, Ka duba da ƙasar bidiyon kamar yadda kuma na gaya sake gaya muku. Bayan ka rubuta, kana iya rubuta mana sunanka, ƙasar da kake, ainihin ƙasarka a inda kake yanzu, ko kuma a'a, sunanka da ƙasarka da kuma ra'ayinka. Wannan abin da muke buƙata kenan akan abin da kuma muke so mu tattauna kenan. Daga nan har zuwa wani lokaci, wannan tashar mai suna Ɗan Baƙarya TV tana sauraron bayananku, kuma insha Allah mu kuma za mu karanta kai tsaye da zaran kayi insha Allah. Na kuma gode, sai a wani karan idan mai kowa mai komai ya nuna mana in muna cikin masu yawancin kwana. Ma'asala.